To, barkanmu dai masu bibiya na a wannan shafi namu mai albarka. Ina so ne amfani da wannan daman na bada haƙuri wa masu bibiyan wannan shafi waɗanda suke ajiye tambayoyi a comment section ko kuma suke turo mini direct message, inda suke yin tambayoyi akan abubuwa daban-daban, musamman akan abubuwa da suka shafi scholarship da karatu mai zurfi a ƙasashen. A gaskiya, abin da ya sa a mafi yawancin lokuta bana iya samu na yi reply da wuri shine saboda ni kaɗai nake tafiyar da shafin. Kusan zan iya cewa, ko in ce bani da wani mataimaki akan shafin, ni nake tafiyar da shi. Ni nake recording videos ina da kaina, ni nake editing videos ina da kaina, in ɗaura da kaina. Wataran idan ya kama zan yi kaman rubutu ne haka, zan saka content na rubutu, ni nake zama a duba kayana ne, editing kayana, in ɗaura. Duk wani like da kaga an maka in kamin comment, ko kaga an yi responding, ko kaga ka turo min direct message, kaga an turo ma reply, ka sani ni ne da kaina nake turowa. To, kasancewa ni kaɗai nake, kuma mutane masu turo min message ɗin suna da yawa, kuma ina marabtan hakan. Hakan yana gwada cewa akwai sha'awa sosai akan abubuwan da nake sakawa a shafin. To amma kuma abinka da azancin ɗan adam ya sa cewa ba na iya ma dukkan saƙonin da ake turo min ta hanyar iya ba da response akan lokaci. Don haka wani yana ɗaukar lokaci kafin na yi. Ina fatan dai a nan gaba mai yiwuwa idan muka samu muka ƙara shiryawa da kyau, za mu iya ɗaukan wani wanda zai iya taya ni responding to messages, amma zuwa yanzu ni ne kaɗai nake tafiyar da abin da haka, sai ai haƙuri a yanda nake tafiyar da shi. Allah ya taimake mu.